المؤمنين. والآن سوف ترون مشهدا من مدرسة كتاب الشفاء للقاضي عياض، وسترون كيف تم استخلاف الشيخ لابنه موسى القاسيوني في هذه المدرسة المباركة.
Shirye-shirye na waɗanda na shirya su a wannan shekara gami da wannan karatu na nan gidan na Ajafa da kuma na gidan sarki na Dutse da Allah ya bayar, duk waɗannan maganganun sun biyo bayan albarka yawa ne da Allah ya bayar. Na ga ya yi kyau in tunanin abin da zai je ya zo. To tuntuni na yi shirin shirye-shiryen kuma na ɓoye su, ne ƙoƙarin matuƙar ɓoye su don kada yanda har su fallasu a samu irin waɗannan shirye-shirye ne tun gaban ba su kai ga yanda nake nufi. To Allah ta'ala ya sa mu hannu a kai. Wato Allah ya yarda da waɗannan shirye-shirye da na yi, kuma yanzu na ƙarshen su ne in bayyana muku su ku ji abin da nake nufi da bayyana muku dan ku fuskanci maganganun da nake da hankali da basira, kuma ku saurare ni sauraren masoyi mai nasiha saboda Ubangiji, mai kuma irin shirye-shiryen da zai yi saboda Ubangiji. Shi ne na ga irin wahalace-wahalace wanda nake fama, harkoki wanda na runguma, kuma a kullum a cikin su nake babu dare ba rana. Amma Muhammad subhanahu wa ta'ala ya goyi baya, ya taimaka, bai gazar ba. Saboda haka tun ban kai jallin in gaji din ba, na ga ya kamata in wannan tsari. Tun ban kai ga jallin in kasa. Na shaidawa mai martaba Sarkin Kano ga irin abin da nake so. Yace ya yi maraba da haka. Kuma zamanin da zai yi wannan aiki zai kama, sai ya zama baya yana umra. Saboda haka nan wannan magana aka bar ta sai da Allah ya kuma shi. Da Allah ya kuma da shi lafiya, na sake shiga inda yake. Na ce da shi akan magana da na zo ne wa sarki bayanin akan sa, kuma shi yana nan akan wannan magana ne ma da shi ne a nan aka zo aka nemi yaro Karimu ya ci gaba. To daga cikin shirye-shiryen wannan shi ne tafsiri. A nan kuma, a nan gida akwai shiri guda biyu. Shirin tafsiri ɗin kansa da kwai shirin Ashafa kuma kansa. To shi wato wannan tafsiri zai taimaka da dinga fassarawa a wannan. Ga wansa shi ne mai jan baki yana nan akan jan baki yadda yake ja.
Alhamdulillah.
To shi kuma wannan ba zan ce
Allahu
Ba zan ce ana da dama kamar ta jirgin dan aro ba.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فقال: من أحبني وأحب هذين
Ya ce, wanda ya ƙaunace ni, ya ƙaunaci Waɗannan jikoki nawa Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da jikokinsu irin su Shehu Abdul Qadir da Shehu Tijjani.
وأباهما.
Da mahaifinsu Sayyidina Ali.
وأمهما.
Da mahaifiyarsu Sayyidatuna Fatimatu.
كان معي في درجتي يوم القيامة.
Zai kasance tare da ni a irin darajar da Allah ya bani ranar alkiyama, duk irin aljannar da nake ciki muna tare da shi.
Allah. Amin.
وروي أن رجلا
An ruwaito cewa wani mutum
أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فقال: يا رسول الله.
Ya ce, ya Rasulallahi.
لأنت أحب إلي من أهلي.
Wallahi kai ka fi soyuwa zuwa gare ni daga iyalina.
ومالي.
Da dukiyata.
وإني لأذكرك.
Hakika ni ina tuno da kai.
فما أصبر.
Ba na iya daurewa.
حتى أجيء فأنظر إليك.
Har sai na zo na yi duba zuwa gare ka.
وإني ذكرت موتي وموتك.
Hakika ni na tuno mutuwata da ƙaurarka.
فعرفت أنك إذا دخلت الجنة.
Sai na tabbatar cewa kai idan ka shiga aljanna.
رفعت مع النبيين.
Ubangiji zai ɗaukake ka a matsayi irin naka maɗaukaki tare da annabawa.
وإن دخلتها لا أراك.
Ni ko koda na shiga aljanna ba zan ganka ba domin ina martaba makaskanciya ga buran taka.
فأنزل الله تعالى.
Sai Ubangiji maɗaukaki ya saukar.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya sanya mu daga ciki.
ودعا به.
Sai ya kira, ya sai a kirawo wannan mutum da ya wannan magana gare shi.
فقرأها عليه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta masa wannan ayar.
وفي حديث آخر.
A wani hadisin daban.
كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum wanda shine Sayyidina Abdullahi ibn Zaid ya kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ينظر إليه.
Yana duba zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
لا يقرب.
Ko ifta idansa baya yi gabaran duban manzon Allah.
فقال: ما بالك؟
Manzon Allah ya ce masa, me ya same ka?
فقال.
Sayyidina Abdullahi ibn Zaid ya faɗa.
بأبي أنت وأمي.
Ina fansar ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da mahaifina da mahaifiyata.
أتمتع من النظر إليك.
Ina jin daɗi ne daga duba zuwa fuskar nan taka.
فإذا كان يوم القيامة.
Dan idan ranar alkiyama ta yi.
رفعك الله بفضيلته.
Ubangiji zai ɗaukake ka da fifitawarsa gare ka.
فأنزل الله الآية.
Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya da ta gabata.
وفي حديث أنس
A cikin hadisin Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi.
من أحبني كان معي في الجنة.
Duk wanda ya kaunace ni zai kasance tare da ni a cikin aljanna.
Allah ya saka alheri.